Da aka samu ciki yayyayi in zubar, na ƙi zubarwa. Na ta gida na aihu, da na aihu kuma sai na dawo ciki ɗanɗana wata 11 zuwa 12 month. Ba saki na yayi ba. Ba mu yi aure ba ai tukuna.
Ok, ya ce zai aure ki ne?
Eh, sai ciki ya shiga, ce sai na je na zubar ya aure ni.
To ya an kai kin ka bashi kanki ba tare da aure ba?
Na haɗu da shi, na yi tsoron Allah da kowa. Tun da na fara soyayya shi, duk wanda nake tare da shi, wallahi na rabu da kowa. Gida ne, tun gida ne na dan ina zuwa, har ya bar dan ya dawo cikin quarters na FCE.
Ya kika yi da mata ne?
Bai da mata.
Yaro ne ko babba ne?
Eh, babba ne, amma bai taɓa aure ba.
Bai taɓa aure ba. Ya yi warin ki ya kai shekara 30 ko ya yi?
Ka wannan ya yi 50 ma in bai wai.
Amma bai taɓa aure ba.
40 something.
Ko ya yi ne ya bari ko da bai taɓa
Bai taɓa ba a rayuwar shi. Yanzu ka gani, namiji bai ƙara zuwa ya ruɗe ni yadda, because I've learned lesson, he have teach me lesson. Yanzu namiji ko me zai zo min da shi, ba zan taɓa yadda da shi ba, don ya ga ya koya min darasi.
Duk mutumin da ya san bai iya auren mace, ya zai kusance ta? Wannan zalunci ne ka jawo hankalin mace, saboda mata ƙaramin tunani gare su kuma rauni gare su. Matsayinka namiji mai hankali, ka ce za ka auri mace, ka ɗanɗana mata romon baki, ka zo ka yaudare ta, haka kai ga mata ciki, tun ciki na wata ɗaya ha shi a ce baka sani ba. Wannan ba ƙaramin zalunci ba ne.
Amina Abdullahi.
Shekarun ki na?
30, 1994 July 5th aka haife ni.
An ka yi ki. Ke asalin ina ce?
Kano.
Me ya kawo ki garin Gusau?
Yamma mahaifiyata ne muka zo tare ta bayan rasuwan iyayena. Ita ta riƙa na a nan, daga baya kuma ita ma Allah sai mata rasuwa. To ina hannun ƙawarta ne yanzu.
Dukkanin Iyayenki?
Ba ni da ko guda. To da ta kawo na, ita ma last ne BP ya hau mata.
Hawan jini.
Eh, sai ta rasu, last ta rasu. To ina hannun ƙawarta yanzu haka.
To ga ki kin zo a ofishin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa reshen jihar Zamfara, me ya kawo ki?
Na kawo case na tsakanina da baban yaro na, don tun da Tun da aka samu ciki yayyayi in zubar, na ƙi zubarwa.
Me ya faru?
Na ta gida na aihu, da na aihu kuma sai na dawo ciki ɗanɗana wata 11 zuwa 12 month.
Yanzu?
Eh, sai na dawo. To da na dawo ba wani information akan, sai na je Sokoto na yi report to human right, da an nuna min in na zo nan ne reporting nasa ba abun da za a iya yi. Ni kuma sai na tafi garin Sokoto na kai kara. Sai can suka lallami yan human right na Sokoto. Na dawo Gusau, suka ce in na dawo Gusau za su shiga min, za su yi adalci. To sai ba su iya yi ba. Da na gaji kuma sai na koma Hisba na kai kara. Har Hisba suka tura mai takarda. Aka dawo kuma aka lallaɓe ni, aka ce in jaye wannan. Na sai na ƙara jaye na Hisba da cewa za su yi mai adalci, sai still suka ƙi. Uban ɗaki ne shi kan ya dawo da Mafara, sai na same shi ina mai ranci mai wane, ka ga mai ya month ɗin mai yayi ending, ya kamata a ce an bani wani abun da zan taimaki kaina da ɗanɗana, ba abun kuma mun shiga new month. Sai buɗe baki ce lamarin gida ne ma sun ishe shi, duk abun da na ga dama in je in yi.
Ya sake ki ne ko dai?
Ba saki na yayi ba. Ba mu yi aure ba ai tukuna.
Ok, ya ce zai aure ki ne?
Eh, sai ciki ya shiga, ce sai na je na zubar ya aure ni.
To ya an kai kin ka bashi kanki ba tare da aure ba?
To kawai dai wannan ni ban iya cewa ga yacce an kai.
Ya maki daɗin baki ne cewa ki bashi kanki, idan kin ka bashi zai aure ki?
Ni gaskiya inda muka yi da shi ba taɓa tunanin ma yana iya juya min baya ba. Haka Allah.
Ya kun kai Da shi ya?
Dan ya nuna fully zai aure ni. Zai je gidanmu ya nemi izini ya aure ni. Shi yasa ni yadda da shi ya. Amma da abun da ya faru da baya in zubar, na ce ban kisa, don ban san me Allah ya yi ba.
A yawanci za ki ga idan an kawo koki a wannan ofis, za ki ji maza na zargin cewa ba su ɗaya ke tarawa da mace ba. Shin ki a ɓangaren ke abin yake?
Ni ko da na haɗu da shi, na yi tsoron Allah da kowa.
Tun da na fara soyayya shi, duk wanda nake tare da shi, wallahi na rabu da kowa. Kuma da marigayi Malam Anas na da rai, shi zai tabbatar muku da haka. Duk wani saurayin da nake tare da shi na ajiye shi, saboda ina kallon wannan aure na zai.
Watan ku nawa da shi ko shekarar ku nawa da shi ya?
Mun kusa shekara 3.
Da shi ya?
Ko 2. Kai, mun biyu.
To kun ɗau shekara nawa kina ba shi kanki?
Gaskiya in ba tsakanin wannan last year haka ba da sauransu, gaskiya is hard.
Ba ki taɓa ba shi kanki ba sai wannan lokacin da kin haga ci zai aure ki. A gida ne yake zuwa da ke ko kuma Abuja kuka zuwa?
Gida ne, tun gida ne na damɓa ina zuwa. Har ya bar damɓa ya dawo cikin quarters na FCE.
Ya kika yi da mata ne?
Bai da mata.
Yaro ne ko babba ne?
Eh, babba ne, amma bai taɓa aure ba.
Bai taɓa aure ba. Ya yi warin ki ya kai shekara 30 ko ya yi?
Ka wannan ya yi 50 ma in bai wai.
Amma bai taɓa aure ba. Ko ya yi ne ya bari ko bai
Bai taɓa ba a rayuwar shi.
To yanzu bayan gashi kin haihu, da wacce magana ya zo maki?
Ko magana bai min.
Magana ɗan ɗauha?
Bai min, sai da ya ga ina ta kai kes, ina ta kaiwa, kamun ya zauna ya ce yadda ya gaya ma human right, shi ɗan ɗane ne kaza kaza, kowane wata zai ɗan gaban abinci. To abin da ya sa ban san aka yi ba kuma ya yi forget da lamarin. Su
Yanzu kenan in na fahimce ki, yanzu bai kula da shi yaron?
Bai kuma kula da mu gaba ɗaya. In ka ga na ci abinci, gidanmu na tura min kuɗi.
Gidan ku a ina? A can Kano?
Eh, Kaduna. Sister na na tura min kuɗi. Ko kuma su comrade wannan wanda suka zo a times suna irin bani 500, 1000, su ce je ci abinci. Ko su within this week ne.
To idan shi yaron bai da lafiya ko kuma kila irin sun yi pampers da sauransu?
Pampers da wanne pampers ne ka yi ne.
To yanzu ga ya kin zo a shi wannan ofis namu, a kin yi koke, me kike so a maki, ko kuma ke wani irin darasi kin ka koya ga wannan al'amari?
Ni yanzu ka gani, namiji bai ƙara zuwa ya ruɗe ni yadda, because I've learned lesson, he have teach me lesson. Yanzu namiji ko me zai zo min da shi, ba zan taɓa yadda da shi ba, don ya ga ya koya min darasi.
Menene kiran ki ga su 'yan baya?
To Allah ya sa, Allah dai ya kiyaye, shirya kowa. Ba abin da zan iya cewa, don aka ce mai ɗago ya bai ce mana wani shege. Allah dai ya shirya mu fi
Ma'ana su mata da ka taso, a kira za su ke gare su duk lokacin da namiji ya zo ya ce yana son ki da sunan aure, amma daga baya bullo maki da magana ki ba shi kanki kafin aure?
To ni gaskiya I can't say anything dan Allah dai ya shirya mu gaskiya.
Me kike so wannan ƙungiya ta maki?
Ni abin da nake so, na ɗaya, ɗan ɗane tun da ya ce yaya ta yi ta ɗauki tana son ɗan ɗan shi ma ce yana son abu dai, ni ban hana musu, zan ba su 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 kula da abinsu. Amma duk abin da na kashi daga aihuwa ta yi har zuwa yanzu sai ya biya ni.
To Allah ya samu dace.
Amin.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da suna Ɗan Sula Mustajin yau, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
Mai girma ciyaman, ga wannan yarinya ta zo da sunan cewa wani ya yi unhwani da dama ta ya yaudare ta, ya mata ciki, ta haihi ɗan ɗa, kuma ya batta da ɗawainiyar ɗan ɗan 100% da sunan cewa zai aure ta. Ya kun ka ga al'amarin, kuma ya za a shigo domin ganin cewa an yi tukar hanci?
To kusan ni ina mamaki, duk mutumin da ya san bai iya auren mace ya zai kusance ta? Wannan zalunci ne ka jawo hankalin mace, saboda mata ƙaramin tunani gare su kuma rauni gare su. Matsayinka namiji mai hankali ka ce za ka auri mace, ka ɗanɗana mata roman baki, ka zo ka yaudare ta haka kai ga mata ciki, tun ciki na wata ɗaya ha shi a ce baka sani ba. Wannan ba ƙaramin zalunci ba ne. Kuma mu sani Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa malakum la tarjuna lillahi wa qara wa qad halaqakum azawara alam tarau kaifa halaka Allahu sab'an samawatin dibaqa.
Mu sani akwai Allah, kuma kowa ya san akwai Allah sai jaki, sai ko wanda bai san addini ba ko kuma wanda bai bi addini daidai ba. So bisa ga haka, wannan yarinya dai marainiya ce. Ta ce tana kusan shekara ta ta ƙarshe ta gama karatunta na boko, final year, sai gashi ya zo babanta ya rasu, mamata ta rasu, ta zan marainiya, ta rasa kowa nata. Sai Allah ya haɗa ta da wannan, tana neman agaji, tana neman ceto, kuma ya lallashe ta, ya zo ya ce zai aure ta, ya riƙa kula da ita, ya samu ya ta amfani da ita. Yau ga ciki ga ɗa, kuma ta gudo, rayuwar ta tarwace, ta koma alalan zaune wurin masu tuwo-tuwo. Kaga idan ba a yi hattara ba, ta zama 'yar bariki kai tsaye. Kaga an tarwatsa rayuwarta kuma an batta da yaro. Amma da yanzu mun gayyato shi kuma ya amsa cewa lalle ya yadda ya yi, kuma yaro nashi ne, kuma zai ci gaba da kula da yaro. Bisa ga haka, insha Allahu ba za mu ba abun a nan ba, za mu gabatar da shi a gaban kotu don ko tabbatar da wanga abun da mun kai, saboda ɗan adam so 10 zai ga an kai shi wani wuri sai ya ce na yi, yan ko an jima sai ya ce bai yi ba. Wannan akwai buƙatar mu kai wannan kes kotu ta tabbatar da wannan yarjejeniya da an kai cewa ɗane ne, kuma zai ci gaba da kula da shi, kuma an yaye zai anshi abu ne, kana kuma sai a ɗan hukunta su ko a hukunta shi ko a hukunta su daidai da doka ta tanada ko shari'a musulunci ta tanada a jihar Zamfara. Don mi? Don ya zama izina ga wasu, don gobe kada a ce mutum ya ji daɗi ko ya kusanta ko abokai ko dangi ko mai aikata irin wannan. Kuma insha Allahu mabiya su bi wannan kes, za su ga inda mun ka tashi da inda mun ka tsaya da inda mun ka kai ƙarshen shi da yadda Allah. Kuma muna godiya bisa ga mutanen jihar Zamfara da mutanen ƙasashe daban-daban da suke bibiyar shirarwar mu, suna muna fata alheri da addu'o'i da shigowa cikin matsalolin mu kai tsaye da tallafi da suke ba mutanen jihar Zamfara ta ƙarƙashin wannan tahiya. Allah ya saka musu da alheri. Kuma dukkan masu neman wannan ofis suna tuntuɓar mu ta namba wayar mu 081 32 49 4755. Ko muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwa da mutane suke bamu na ƙasashe daban-daban, ko a tuntuɓe mu ta ofis ɗinmu da ke Kambar Plaza kusa da Dole a gaban Jari Bola, gehen Government House a jihar Zamfara. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.